Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da karrama wannan mata da muka taɓa gabatar muku da shiri akan ta, 'yar jihar Zamfara, wacce ta je aikin hajji ƙasa mai tsarki, ta tsinci kuɗaɗe sama da miliyan 60 kuɗin Najeriya, amma kuma ta iya mayar da wannan kuɗi ga masu wannan kuɗi, tare da ikirarin cewa bata mayar da waɗannan kuɗi ba sai dan fatan Allah ya karɓi aikin hajjinta, kuma ta san waɗannan kuɗi in ta ci bata ci halaliya ba. Wannan mata ta yi namijin ƙoƙarin da mazaje da dama ba za su iya ba. Ta yi abin da ya ɗauki hankalin mutane, aka yi ta mata fatan alkhairi. To a ƙarshe gwamnatin Zamfara ta yi zama na musamman domin karrama wannan mata, inda mai girma gwamnan jihar Zamfara da kansa ya karrama ta tare da yin bayani game da amfanin gaskiya da riƙon amana da dattako da irin waɗannan halaye na gari, wanda 'yan ƙasa idan suka siffantu da su za su kankaro darajar ƙasa a idon duniya, musamman jihar ta Zamfara, inda ya alfahari da kasancewar wannan mata daga cikin 'yan jihar Zamfara. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya mana yadda wannan zama na karramawa ya gudana tare da ainihin bayanan mai girma gwamnan jihar Zamfara, bayanai masu matuƙar amfani da ratsa zuciya.
Yanda muka haɗu a wannan ɗaki a yau, da ni da sarakunanmu da manya-manyan gwamnati da kuma shugabanni da suka halarci wannan ko suka jagoranci wannan ibada da ake ta aikin hajji. Assalamu alaikum. Abu ne yau na farin ciki ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Bata ma tsaya nan ba, wannan abu ne wanda Najeriya kowa na alfahari da abin da wannan 'yar uwa tamu, uwa tamu, Hajiya Aisha. Yau a irin rayuwar da muke, za ka iya tara mutum 1000 wanda idan suka samu kansu a cikin irin wannan yanayi da ba za su fito su bayyana ba, ganin irin wannan kuɗi, maƙudan kuɗi haka, wanda idan aka canza su miliyoyi ne masu yawa. Amma da ikon Allah, Allah ya taɓa zuciyarta, ya ƙara sa mata imani, ba ta kalli yawan kuɗin nan ba ko kuma abin da kuɗin nan za su yi mata, duk da tana da buƙatu iri daban-daban wanda kuɗin nan ta riƙe su zai biya mata wannan buƙata a lokacin. Amma Allah ya taɓa zuciyarta da imani, ta ga ya kamata wa'annan kuɗi, tun da ba nata ba ne, tsuntuwa ne, da kuma irin gargaɗin da aka yi musu kafin su tafi aikin hajji, ta ga ya kamata wannan kuɗi ta nemi jami'ai wanda su ne shugabanni a wannan ƙasa mai albarka, ta hannanta musu wannan kuɗi. Wannan ba mutum mai ƙaramin imani zai wannan abu ba, sai wanda Allah ya yarda da shi kuma ya taɓa zuciyar shi. Saboda haka wannan abu da kika yi, Hajiya, muna yi maki godiya. Yanda kika yi wannan, muna roƙon Allah ya saka maki da mafificin alheri da ke da zuwa a ki baki ɗaya. Wannan karamci da muke maki ya zama dole ne maki, saboda abu ne wanda ya sa mu farin ciki. Lokacin da kika yi wannan abu, duk duniya ba wanda bai sani ba, duk duniya kowa ya gani, kuma ba za ki iya sanin irin addu'o'in da al'umma suka yi miki ba akan wannan abu da kika yi, wannan karamci da imani da kika yi. Saboda haka ina tabbatar maki, ni a matsayin gwamnan wannan jiha, ina tabbatar maki cewa Za mu kula da ke kuma za mu kula da iyalinki. Don me? Don nan gaba mutane a ƙarfafa musu imaninsu, su yadda Allah ke yi kuma Allah yake hanawa. Saboda haka ba abin da zan ce illa na ƙara miki godiya, kuma na ji daɗi yadda sarakunan mu iyaye ke a wannan wuri a baki ɗaya an maki addu'a kuma an nuna wannan wanda abu ne na farin ciki da duk wani ɗan Zamfara. Saboda haka Allah ya saka maki da alheri. A matsayina na gwamna, akwai wani ɗan abu da muka sa a cikin wannan envelope wanda ba sai na gaya wa duniya ba, wannan tsakaninmu ne, zan baki kuma zan neme ki. Akwai abubuwa na tallahi da gwamnati za ta yi maki da ke da iyalinki, insha Allah. Saboda haka, 'yan uwa da iyayen sarakuna, muna godiya da wannan karamci da aka yi da kuma ƙauna da aka nuna ma wannan baiwa Allah. Ina roƙon Sarkin Fulanin Bungudu, wanda yake a yankin shi ne ta fito, da kulawa da ita da iyalinta da duk wani gudunmawa da ya kamata a yi mata. Zan tabbatar maka da cewa gwamnati a shirye take da ta ba da wannan gudunmawa ga wannan baiwa Allah, bisa ga irin yadda ta sa muka yi farin ciki, yadda ta sa mun farin ciki da mai kuɗin nan. Ubangiji Allah ya sa ta cikin farin ciki a koda yaushe har ƙarshen rayuwarta. Saboda haka muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alheri, Allah ya fi mu yabawa bisa ga wannan abu da kika yi, kika nuna cewa kin yi imani da Allah. Saboda haka Allah zai ci gaba da shiga cikin al'amuranki. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
A gwada man hukumar alhazai. Sannan na samu ar'o na Bungudu, na samu Alƙilu Sambo na huce, na ce to na bai tsintuwa. Sun ka ce to bari a gwada maka wurin alhazai. Sun kai jagora, sun ka kai wajen hukumar Kano ba, mun ba su kuɗin nan. To sai gare su ɗaya na dubi kuɗin nan ko kuka ta gidan nan ban ba. Saboda yarda Allah da jin tsoron Allah da taimako da hukumar da an kai muna. Shi musulmi, in dai musulmi ne, to ya tabbatar da musulmi ne. Ni dai aikin hajji ya kai. Kuma Ubangiji Allah ya sa mu yi karɓaɓɓe. Da mu da musulmi Allah duka, Ubangiji Allah ya sa mu yi karɓaɓɓe. Amma ba zan zo da kuɗin nan ko ni talauci na, na hankali. Saboda ni yara na lokacin da mijina ya rasu, ya bani da yaran suna ƙanana. Su 10 suke gabana. Allah ya cece mu, shi ya shashe mu, kuma shi ya mu goro. To na ga ko da kuɗi, ko maka da su, Allah ya taimake mu. Sun biya mana kujera ta Zamfara kula, alhamdulillah, gode. Kuma mai gida gwamna, na gode, na gode, Allah shi ƙara ja zamani. Nauyin da Allah ya aza mai ga wuya, Ubangiji Allah ya taimake shi ya sauke shi. Ni Sayyidina Dauda, Ubangijin rahama Allah, ni uwar Dauda ce ni, saboda ya san ƙauna nake ga uwa ce ko ya nake ga uwa ce. Ni Dauda ɗan ɗana ne, Allah shi ƙara ba shi riƙo da yarda Allah. Allah shi kare, Allah shi kare gabas da yamma, kudu da arewa. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki, Ubangijin rahama, Allah ka kare min Dauda. Allah Ubangiji ya ja zamani. Allah shi kama shi riƙo. Allah ka taimaka mashi. Ubangijin rahama, Allah ka ba da zuciyar musulunci. Kuma Ubangiji Allah shi ba shi aikin da ya ce za zan musulunci. Sai ka zo ƙasar Saudiya za ka sani akwai musulunci. Ba mai nunin wani da rashin mutunci. Amma da mun ka taho Najeriya, tun da mun ka taho Sokoto, da ka aje ƴan leda, da ta ɓace, da ka aje ƴan leda, da ta ɓace, Ma ina da tasbaha ta wajen tasbaha ta ɓace mini. Da na ɗauko wata sai wata ta ɓace. Ce to Allah ya sauke mun kawo Najeriya. Allah ya kare mana tashin hankali. Allah ya kare mana tashin hankali. Ubangiji ya rama mataimaka ma'aikata gwamnati. Ku ji tsoron Allah, ku tausaya wanda duk aka sa aiki ya yi tsakani da Allah. Ba mai ba wani sai Allah. Ba mai ba wani sai Allah. Shi dai Allah ya fashi wa.
Mun gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Hakika gaskiya tana ba mutum abin da son zuciya da ƙarya ba za su taɓa bashi ba. Mutum nawa ne gaskiya da amana suka kai su matsayin da ƙarfinsu da ikonsu da gwagwarmayarsu da faɗi tashinsu ba zai kai su wannan matsayin ba? Mutum nawa ne suka yi arzikin da 'ya'yansu da jikokinsu da tattaɓa kunnensu za su ci wannan arziki ta dalilin jajircewarsu akan gaskiya? To kun ga abin da wannan mata ta yi ya kankaro wa jihar Zamfara mutuncinta. Al'ummar Najeriya za ta ƙara ƙima a idon duniya. Sannan a wajen Allah subhanahu wataala wannan mata ta samu lada mai girma. Ta dalilin haka Allah kaɗai sun irin tagomashin alkhairin da Allah zai mata. Kuma muna fata ba iya gwamnatin jihar Zamfara ba, bayan waɗanda suka tsinci ta tsinci waɗannan kuɗaɗe nasu, mun san za su yi mata kyauta. Kyautuwa a ce duk wasu mutane masu kishin al'umma waɗanda suke da hali daga cikin ƙungiyoyi su yi ƙoƙari su karrama wannan mata domin su zaburar da wasu su wajen irin waɗannan halaye na ƙwarai. In ba ku manta ba, kwanaki wani mutum a jihar Kano wanda ya tsinci kuɗin da sun kai kimanin naira 300,000 ya nufa shi ofishin 'yan sanda da su, ya kai ya ce tsintaye. Wannan mutumin ya taka rawar gani. Haka wani ɗan sanda wanda aka kai shi aikin hajji, dalilin ya tsinci kuɗi, shi su ma miliyoyin kuɗi ne ya iya mayar da su. Duka wannan halaye ne na gari, ya kamata a jinjina ɗan adam idan ya tsaya sauke nauyin wannan amana, musamman irin wannan lokacin da ake cikin mawuyancin hali, lokacin da wasu da ƙarfi ma suke kwatar haƙƙin wasu don su ga sun rayu. To ya kuma wanda shi zai tsinta babu wanda ya sani, zai iya ci ba tare da an gano shi ya ci bai maida. Ba shakka wannan alama ce ta walittaka, yana ɗaya daga cikin azaimul umur. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya sa mu cikin ahalin gaskiya a koda yaushe. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.